أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna bayani kullum, ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu. A yi haƙuri a riƙa kiran mu a lokutan da muka ba da domin mu gamsu da amsa muku, ba za mu ƙosa ba kuma muna da cikakken lokaci. A yi haƙuri, za a kira mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana in Allah ya amince. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya warkar da marasa lafiyar mu, ya kuma amintar da mu a duk inda muke, ya kare mu, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Kamar yadda nake maganar magani a kowane lokaci, idan aka zo bayani kan magani akan yi ƙoƙari a tabbatar da an faɗi duk abubuwan da ya kamata mutum ya yi, da kuma in abin da mutum zai bari ne a tabbatar da an ce mutum ya bar kaza. Wannan magani ne na warin baki. Warin baki kuma kala-kala ne, kamar yadda na sha bayani. Akwai warin baki na amosani, wanda amosanin kai ne yake saukowa ido, yake saukowa haƙori. Waɗannan za ka ga mutum idan ya zo yana buroshi ko yana asuwaki, sai ka ga jini yana fita a dadashin shi. Sannan kuma za ka ga bakin yana wari wani lokaci, wani lokaci kuma sai warin ya ɗauki. Wannan shi ake kira da sanyi, wato amosani, warin baki na sanyi, amosani. Wannan zan zo in yi bayanin shi a nan baya kaɗan insha Allahu. Yau muna magana ne ga warin baki wanda mutum zai yi makilin wajen sau uku a rana ko sau huɗu. Zai yi asuwaki, zai yi kaza, zai sai man baki, in mace ce za ta sayi man baki. Bacin duk ta gama wannan, za ta sayi minti ko zai sayi minti ya sa a baki ya riƙa wasa da shi domin wai wannan warin ya ɗauke. Bawan Allah, ai ba daga a bakinka warin yake ba. Shi irin wannan wari yana fitowa ne daga cikin timbi. Daga cikin timbi yake. To shi yasa duk yadda za ka yi ka ga wai ka tsaftace bakinka ko haƙoranka, kana tunanin nan ne warin yake, ba a nan warin yake ba. Warin yana daga cikin timbi yake fitowa. Idan ya huro shi ne ba ta inda zai fita dama sai ta baki ko ta dubura. To wancan hanji wanda yake da alaƙa da timbi, wanda yake fitar da dattin abubuwan da ka ci, wannan iskar ba za ta fita ta nan ba. Wadda dama shi ƙa'idar shi idan iska za ta fita ta nan dama ita mai wari ce, an san ta hutu kuma sannan sai bayan gida. Amma wannan shi ta sama yake fitowa. To shine sai a riƙa jin ya'ani wari yana fitowa daga baki. Mutum in hamma yake, idan cikin mutane ya shiga, idan sahun sallah ya je, sai ka ga yana ta, me ake kiran shi, ƙyanƙyamin kanshi. So mun sha ba da irin wannan taimako. Abin da ya sa buƙatu suna ƙara yawa, kamar yadda nake faɗa kullum. Bincike yana ƙara yawa, jaddadawa kuma akan yi ta a kowane lokaci. Idan muka ce ga magani, to daurewa za a yi a ci gaba da yi. Ba wai mutum ya ɗan yi na kwana 5, kwana 7, sati 2, kwana 10 ba ya bari. Lalura ce ƙila ka fi shekara 2 ko 3 da ita a jikinka. Shekara 1 ko 2 ko 3 kana fama da wannan matsala a jikinka. To amma wai sai ka ce wai a yanzu yanzu kake so a cikin kwana 5 ko kwana 7 kake so wannan lalurar ta kau. Wane irin magani ne wannan? So sai an yi ƙoƙari an yi treatment. Kowace cuta da yanayin adadin maganin da ya kamata a yi amfani da shi da kuma tsawon lokacin da ya kamata a yi amfani da shi. Ga wanda yake da wannan matsala ta warin baki ta can cikin timbi, za a samu cucumber. Cucumber ita za a samu, in babba ce sai a sa rabi. Idan kuma ƙarama ce ƙwaya ɗaya ta yi. Ba a magana fere ta, ba a magana cire ƙwallo ko cire wani abu. Hakanan za a yayyanka ta.
Idan aka yayyanka ta, sai a sa ta a cikin blender a markaɗe ta. Kuma idan aka markaɗe ta, ba a tacewa, ba a tacewa. Hakanan mutum zai ɗauke ta ya kwankwaɗe. Yaushe za ka yi amfani da ita? Za a yi amfani da ita ne da safe kafin mutum ya ci komai. Kafin mutum ya ci komai zai yi amfani da ita. Bayan ya sha, sannan zai ci abinci. Sannan da daddare, bayan mutum ya gama cin abinci, nan ma idan babba ce ka sa rabi ka markaɗe ta ka sha. Idan kuma ƙarama ce da ita, ita kuma bayan an ci abinci, an samu bayan cin abinci kamar da aƙalla, aƙalla bayan cin abinci da minti 20 ko 30, lokacin da mutum zai kwanta sai ya ɗauke ta sai ya sha. A gwajin farko ana son ka yi aƙalla shine sati 2, kwana 14, sai ka ji ya yanayin sauƙin yake, ya yanayin samun sauƙin shi warin yake. Idan ya zamanto ka ji bai yi ba, to za ka ci gaba wata ɗaya ko wani abu makamancin haka. So in sha Allahu Rabbi, in dai ka ci gaba da yin wannan, bi iznillahi Rabbi sai ya wanke wannan datti da yake tasowa yake sa kake samun warin baki. Sannan abu na gaba ga mai wannan dai matsalar, idan ya tashi da safe, idan dai zai samu zuma mai kyau, sai ya riƙa ɗibata yana sa ta a baki. Bacin ya ɗan kuskure bakin, sai ɗibi zuma ya sa ya ɗan goggoga a gefe gefen dadashin da haƙoran da harshen, ya ɗan goggoga ya goggoga, sai kuma ya sa ruwa ya kuskura ya kuskura sai ya zubar. So wannan shi ma idan mutum yana yi, yana yin wancan yana wannan, Allah da zai rabu da wannan warin baki gaba ɗaya. Muna fatan za a gwada. Idan kuma an gwada an ga yayi, sai a sanar da al'umma Annabi duk inda suke su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.